Da yaran nan suke na zina, iyayensu suna da alhakin wannan zinar, ba dan kuma ba saboda sun ƙi su aurar da su. Aure babu dalilin da zai sa ba za a aure ba jama'a. Yanzu gari ya waye, ka zauna nan, 'yan mata 100 sai su wuce. Duk wadda ka tuntuɓe ta, the first and the last agenda tana son aure. Samari 100 sai su wuce, duk wanda ka tuntuɓa aure yake so. To a zo a yi auren mana. Mu dai limamai mun shirya, Fatiha da Ƙulhuwallahu kafa uku ba za ta ƙare ba. Ba shirye muke, ba sai an yi mana juye a baki ba, ko yaushe a shirye muke, ko bacci muka tashi. To me ya rage? Shaidu da shaidu suna nan, wakili yana nan da zai karɓi auren, waliyin da zai bari yana nan. Amma me ya faru? Al'adu kuka kawo kuka sa. Al'adun da kuka sa, sai samarin da 'yan matan suka halatta wa kansu zina. Sai kana da ₦1,000 ba za a baka aure ba. Ko za a ba da aure a 1,000? Ba za su baka ba. 1,000 sai a ce ba za a bayar ba. Ce sadaki 1,000, a ina? Ba za a bayar ba. To ba za a bayar ba. Eh, to ya je bata 200 kuma ya sadu da ita. Kun ga kun buɗe ƙofar ɓarna. Shi yanzu ba ruwan shi haram ko ba haram ba, shi buƙatar shi ta biya kuma ta biya. Kuma kuna da alhaki. Duk zunubin da yaran nan suke na zina, iyayensu suna da alhakin wannan zinar, ba dan kuma ba saboda sun ƙi su aurar da su. Duk yarinya budurwar da ka je ka samu a university, in ka tuntuɓe ta, zaka ji aure ne ajandarta. Wata ma za ta ce ta taho ne saboda babanta ya ce ba zai mata aure ba sai ta yi graduation. Da haka duk inda aka ce akwai party za ta tafi. A wannan daren ku sai an keta mutuncinta. Saboda haka iyaye, ku aurar da 'ya'yanku. Ina yin wannan maganan ne a madadin 'yan matan da samarin, ba kuma na ari bakinsu na ci musu albasa ba ne. Wannan albasa sun yadda a ci musu ita. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wallahi za ka je ka samu yanzu galibi masturbation suke yi. Sai ga yarinya da hijabi da niƙabi tana son aure, an ƙi aurar da ita. Sai ta je ta zauna, sai ta samu kendir, sai ta rinka sokawa a farjinta, yana sosa mata. To haramun ne, bai halatta ba a musulunci, kuma yana da side effect, yana da illa, kuma babanki yana da zunubi a kai. Sannan kai kana son aure, ba za a baka aure ba saboda me? Wai baka da kuɗi. Kuɗi ba su daga cikin abubuwan da aka lissafa a cikin aure a musulunci. Abin da aka lissafa shine iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Hadisi ne sahihi, Tirmidhi ya ruwaito shi. In kuka yadda yana da addini, yana da ɗabi'a, ku ba shi ya. Kuɗi arziki na Allah ne. Sanda aka ɗauki ya aka baiwa Annabi Musa, ba a san zai zama Annabi Musa ba fa. Sai daga baya waye gari, ashe wannan dattijo ya ga ashe yaron nan da na ɗauki ya na bashi, ashe ma ya zama babban mutum, ya zama ulul azmi minar rusuli. Amma wai yanzu in kai talaka ne ba za a baka ya ba. Saboda me? Saboda wai mutane sun leƙo gaibin Allah cewa wannan fa har abada talaka ne. Alhajin birni za a ba shi kuma an leƙo gaibin Allah cewa har abada shi kuma zai zauna a mai kuɗi. In Allah ya ga dama sai ya akasanta. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Wannan matsala ta aure ba ƙaramar matsala ba ce, tana rugurguza mu. Turawa da kuka ɗauko ɗabi'a su, jama'a, su Turawa suna zina, mazansu da matansu zina suke a cikin universities. Ku kuma haramun ne zina don ku musulmi ne. Don haka sai mutum ya ce ba zai aurar da yashi ba sai ta yi makaranta, shi wannan ya ce ba zai aure ba sai ya yi makaranta. Me yake faruwa? Wai yana ganin system ɗin da ake a kudancin Najeriya, yana ganin system ɗin da ake a Turai, ai sai mutum ya gama makaranta. Amma ka je ka samu kafin ya gama makaranta, 'yan mata nawa ya zina da su, guda nawa ya wa ciki? Ke da kika ce ba za ki aure ba sai kin gama makaranta, ko kai da ka ce ba za ka aurar da yarka ba sai ta gama makaranta, 'yan mata nawa ne suka yi ciki na Turai da kake cewa ai a Europe? Ba Europe Allah ya ce mi koyi da su ba, Allah ce mana ya mi koyi da Alqur'ani: ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah ce waye ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangiji, kar ku ɗauki wasu masoyan ku. Wai kuna son Turawa ku koyi da su? Bature ba shi da ɗabi'i. Yanzu ran nan suka fitar da report, jama'a, sun faɗa gidajen rediyoyinsu da tashoshin intanet, sun ce yanzu fitina mafi girma da suke fama da ita, ita ce fitinar rashin aure da fitinar rashin haihuwa. Suka ce yanzu haihuwa ta ragu da 70% a America, sakamakon aure ya ragu da 90%. Yanzu ba a yin aure. To me yasa zai yi aure? Yana da khalilat, yana da girlfriends guda tara a waje. Dan me zai aure? Yana hauka ne?
To irin wannan ɗabi'ar ce suke kawo mana. Saboda haka, look, 'yan boko, wallahi boko ba hauka ba ne. Ka ce wai kai saboda boko, a'a, ku je ku saurari kaset ɗina da na sa mishi ainihin ABU, na ce aure bautar Ubangiji. Me nake nufi a wannan wurin? Na ce lallai muna son 'ya'yanmu su karatu, kuma lallai shari'ar Musulunci tana son mu aurar da 'ya'yanmu. To dole mu gabatar da shari'ar Musulunci akan abin da muke so. Mu rinka aurar da 'ya'yanmu, in ya so su yi karatu a gidan miji. Muna buƙatar, yes, mu samu 'ya ta zama pharmacist, ta zama medical doctor, ta zama kaza, ta zama kaza, ta zama kaza. To amma kuma abin zai contradicting, ana gan aka yi aure sai a samu wane ne ɗalibin ilimi, sai ku samu wani shi ma ɗan makaranta, sai ku haɗa su. Abin da suke kenan jama'a. Mu ne nan a arewa, wai sai an ga kana da kuɗi ake baka ya. Abin da suke duba, wannan yana karatu, eh, wannan yana sana'a, eh, sai a ce a bashi ya. Amma mu nan a'a, sai wai yana da ruwan kuɗi, ruwan kuɗi, in ba haka ba, ba za a bashi ya ba. Wannan kuskure ne jama'a, wallahi wannan ta'adi ne. Sai kana da ruwan kuɗi sannan za a baka ya. Amma a ɗan makaranta ne, sai a ce hai, ɗan makaranta ya yaushe za mu sai da akuya ta da tana susar dannin mu. To ran da ya zama gwamna fa, sai kuma a ce ka gana na bashi ya ta da ta, ni yanzu ni sirikin gwamna ne. Oh, ka gani? Ina fatar mun gane. Saboda haka yana makaranta, yana da abin yi, zai iya riƙe ta, to ku ɗauka ku bashi. Yana da kula da addini, yana da mutunci, sai ku ɗauka ku bashi. Arziki na Allah ne. Babu, ku saurara jama'a, babu wanda Allah ya haifa cikin halitta Allah, ba wanda Allah ya rubuta talaka, ba matsiyaci. Duk halitta Allah da ya, hadisin Ibn Mas'udin ya ce ran da aka hura mai sai da aka ambaci arzikin shi. Kai abin da ka sani arziki shine kuɗi, to ka yi kuskure. Kuɗi ba shine arziki ba, arziki daban a wurin Allah.